Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Gwamnan jihar Kano ya kai ziyarar ta'aziyya masarautar Suleja bisa rasuwar wasu mutane sanadin faduwar wata motar dakon mai. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama akalla mutane 100 bisa zargin aikata laifuka da suka haɗa da fashi da makami da kuma garkuwa da mutane. Wani soja ya hallaka wani farar hula ta hanyar caka masa wuƙa. Gwamnatin ƙasar Zimbabwe na zaman makoki bisa rasuwar tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe. Kanin labaran kenan, ga cikakkun labaran. A yau muna Asabar 7 ga watan 9 shekara ta 2019 miladiya, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 1441 bayan hijira. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya ba da umarnin dawo da malaman makaranta 556 da gwamnatin ta da ta shuɗe ta kora. Gwamnan ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labaran gwamnatin jihar Yusuf Idris ya fitar ga manema labarai. Tuni gwamnan ya umarci shugaban ma'aikatan jihar da ya fara biyan albashin ma'aikatan makarantar a watan Satumban da muke ciki. Gwamna Matawalle ya yaba wa malaman bisa juriya da haƙurin da suka nuna, sannan ya umarce su da su kasance masu jajircewa cikin aikinsu da zarar sun dawo bakin aikinsu. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai ziyarar jare masarautar Suleja bisa rasuwar wasu mutane da faduwar tankan mai ta yi sanadiyar rasuwarsu. Sarkin Suleja Malam Muhammad Awal Ibrahim ya ce ziyarar jajen ta yi tasiri sosai don ƙara danƙon zumunci tsakanin masarautar Suleja da kuma jihar Kano. Motar dakon man ta faɗi ne a Marabar Dukko, wanda ta yi sanadiyar rasuwar mutane uku da jikkata mutum takwas, sai motoci 19 da suka ƙone da kuma shaguna guda 30. Gwamna Ganduje ya yi ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu da kuma addu'ar Allah ya kare ƙara faruwar hakan a nan gaba da kuma samun sauƙi ga waɗanda suka raunata. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama akalla mutane 100 bisa mabambantan laifuka da suka haɗar da garkuwa da mutane, fashi da makami. Kakakin rundunar na jihar Kano Abdullahi Haruna ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce 'yan sanda sun kama 'yan daba da masu satar motoci. Cikin mutanen da aka kama akwai masu damfara ta yanar gizo da kuma sayar da miyagun ƙwayoyi daban-daban. Haka kuma akwai takaddun makaranta na boge da aka samu wasu na amfani da shi. Kuma an tattara kayayyakin da aka samu daga mutanen da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, kama daga bindigogi, wayoyin hannu da ma na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sannan za su gurfanar da dukkanin mutanen da ake zargi a gaban kuliya da zarar sun kammala bincike. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu.
Alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta kama wani soja bisa zarginta da aikata kisan kai. Kwamishinan 'yan sandan jihar Alhaji Adamu Usman ne ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN. Ya ce sojan da ake zargi mai suna Ashiru Jibril ya hallaka wani mutum ne ta hanyar caka masa wuƙa a kasuwar Lambatta da ke ƙaramar hukumar Gurara na jihar Neja. Kwamishinan ya ce sun sanar da rundunar soji faruwar hakan, bayan daga nan suka yi awon gaba da sojan. Sannan kuma za su ci gaba da bincike akan faruwar lamarin. Sai dai sojan na ikirarin cewar ya je jihar Borno don yin yaƙi, kamar yadda kwamishinan ya bayyana. Gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta ba da hutu don jimamin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe. Robert Mugabe, wanda ya mutu a ranar Alhamis, ya mutu yana da shekara 95 a duniya, kuma shine shugaba na farko bayan da ƙasar ta samu 'yancin kanta. Da yawan mutane na nuna jin daɗin su bisa karramawar da gwamnatin ta yi na ba da hutu don ta'aziyya ga tsohon shugaban, lamarin da a wani ɓangaren wasu mutanen ke nuna akasin hakan. Shugaban da yana da magoya baya na haƙiƙa, haka kuma yana da mutane waɗanda suka tsani mulkinsa. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga maimacin kanin labaran. Gwamnan jihar Kano ya kai ziyarar ta'aziyya masarautar Suleja bisa rasuwar mutane sanadin faduwar wata motar dakon mai. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane aƙalla 100 bisa laifukan aikata garkuwa da mutane da kuma fashi da makami. Wani soja ya hallaka wani farar hula ta hanyar caka masa wuƙa. Gwamnatin ƙasar Zimbabwe na zaman makoki bisa rasuwar tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe. A madadin abokanan aiki baki ɗaya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.